أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai dan abubuwan da suke faruwa a wannan gari na mai albarka, ko in ce a wannan ƙasa gaba ɗaya, ko ma in ce duniyar musulunci, ana jin zantuka kala-kala. To bayan sallan dai mun tashi da wasu al'amura, musamman kan abin da ya faru na wani yaro mai suna wai Dr. wai Hussaini Kano, wanda shi wannan mutum babu shakka da a wasu ta cutar da addinin musulunci ƙwarai da gaske, musamman mu ta yi blackmailing din sunanmu, ko in ce tana neman ta yi blackmailing din sunan Kano. Domin a abin da muka sani, Kano gari ne na masoya manzon Allah. Saboda duk wani abu da ya taso na ibtila'i idan ya zo Kano, kaga saboda alaƙar soyayyar manzon Allah, Allah yakan kawo ɗauki da taimako a cikinta. To amma shi wannan mutumin ya da'awa shi ɗan Kano ne, kuma wai da ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne a yadda yake faɗa, tare da cewa ba musamman a wace gidan ɗariƙa yake ba, ina ne zawiyarsa, a ina yake wazifa, a ina yake duk wannan ba mu sani ba. Kwatsam sai aka ce wai kuma wai sai ya zo yana faɗa da kansa wai ya fita daga ɗariƙa shi ya koma Izala. To alhamdulillah, na ji malamai sun yi masa naƙadi tun a lokacin, irin su misali akwai samarin malamai da suka yi masa naƙadi kamar irin su Alkanawi. Na ji ya ta magana cewa bai taɓa wato shiga, bai taɓa ɗariƙa ba a wannan lokacin, duk da kaga zance ne wanda ya kamata mu yi shi a wannan lokacin. Haka nan shi kansa Malam Musa Asad Sunna, na ji a cikin maradin da yake masa 'yan kwanakin nan ya yi magana cewa bai san ya za a ce kawai daga shigowarsa Izala, bayan ya shigo kawai kwana ɗaya kwana biyu kawai sai a wayi gari wai kawai shi kenan ya zama malami. Ai da ka shigo ya kamata a ce ka zauna gaban wani malami a cikin malaman Izala ya koyar da kai meye usus da usul na Izala, sannan suka zama kana kira a cikinta. So wannan gaskiya ne. To amma dai kamar yadda muka ba da ƙalubale, ba mu san a wace zawiya yake ba, a ina yake karatuka, ba karatu ba, a ina ne ma yake wazifarsa, a ina ne aka san shi wanda zai ce wani shine shehinsa a gurin sai ya dariƙa ko wani abu makamancin haka. So ko kuma ce a na taso a gidan ilimi, babana muƙaddami ne, shine ya kaddamar da ni, ko kuma shi ya bani dariƙa muke tare da shi, duk ba san wannan ba. So wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata a mu kalla. To amma duk wannan ma mu ajiye shi gefe, dan ba shine a dahawa a marru ba a wannan zamanin, musamman a cikin da'awar shi wannan yaro da yake wannan da'awa da yake ta wannan maganganu. Da dai mun yi ta kira cewa dan Allah dan Annabi masu irin wannan aqida akan abin da ya shafi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah su ƙyale, ba sai sun jiyar da kunnuwan sun bakanta mana rai ba, ba sai sun jiyar da zukatan mu abubuwa munana marasa daɗin ji ba. Muka ce me zai hana, tunda ilimi ne a gurinsu kuma aqida ce a gurinsu kamar da suke da'awa, to Allah su bar wannan aqida a cikin ransu, su tattauna ta a tsakaninsu, sai zamanto irin abin da Bukhari ya babi babun man hassa qauman bi ilmin duna qaumin karata. Wato kaga wato mutum ya zama ya keɓanci wasu mutane a cikin mutanensa yana karantar da su wannan ilimin, domin ilimi ne ɓoyayye. Mu su bashi a ilimi ɓoyayye, ba mu da buƙatar jinsa wallahi tallahi, domin wannan hadisi da ake magana a kansa a gurin ba hadisi ba ne ba, so san ba mai yadda da shi ba ko kaɗan, saboda dalilai masu ƙarfi wanda sun buge wannan hadisi. To abin da yasa nake son in ja hankali, na farko dai akwai haƙƙin al'umma da suke yawan jin wayannan zantuttuka munana, a ji wani zance wanda zai sanyaya rai ga al'ummar musulmai, musamman wanda aka bakanta wa zukatansu a wasu saboda wannan mutumin. Wallahi akwai mutanen da sun faɗa da yawa sun ƙaurace wa social media baki ɗaya saboda baƙaƙen maganganun da suke ji ana gaya wa Annabi Muhammadu. Domin duk abin da ka zo ka faɗa wa mahaifin ɗan adam, ka gaya wa mahaifin, ka gaya masa kai tsaye, ba wata magana. Saboda haka muna roƙon Allah, Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Kuma ni babban abin da sama nace lalle sai na yi magana akan wannan issue din, duk da ƴan uwa sun nemi a yi magana. Akwai wasu tun nan an ce ƴan Izala sai a dinga kuɗin goro. To mu kuma wannan kuɗin goron shine kullum mu yarda da shi ba. Ya kamata a yi taksisi, idan mutum ya yi abu a jingina abin nan zuwa gare shi shi. Alhamdulillah, daga cikin ƴan Izala akwai mutanen da suna nan mustaƙimai ne, sun fito ƙarara sun yi naƙadi ga wannan aƙida, ga wannan mugunyan aƙida, wanda duk malaman musulunci an riga an faɗa, an yi zantuttuka kala kala a kai da yawa. So amma idan mun kalli yanzu mu ɗauko kamar misali kamar Dr. Ahmad Bamba, Allah ya masa rahama.
Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Ka duba lokacin da yake magana, yake cewa maganar mahaifin manzon Allah abu ne wanda aka jarrabu al'umman musulmai da shi. Yace in ba na haka ba, ina kai ina shiga wannan lamari? Me yasa? Wace wannan akwai rashin ladabi a cikin wannan lamarin. Kai ka tambayi ina mahaifanka suke tukunna mana, yan ina ne su? Amma ka rasa inda zaka zo kai magana sai akan mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Dr. Ahmad ma kaga tabarra min dalika. Muna roƙon Allah, Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai babban shugaban malaman, shugaban Izala, Malam Sani Yahaya Jingir na Jos. Allah ya saka masa da alkhairi. Lokacin da Jalo Jalingo ya fito da wannan mutsiya, ai kaga ya fito ƙarar ma ya kama sunansa, ce ka faɗa mana tsakaninka da Allah baka cikin ƴan shan wiwi na garinku? Domin banda ɗan shan wiwi ba wanda zai iya gaya wa mahaifin manzon Allah irin wannan magana baka, kuma ce wai shi musulmi ne, wai ma jin daɗin magana ke gaya wa manzon Allah wannan. Sannan akwai irin su Professor Abdullah Pakistan, wanda shi ma yana da makala muhimmiya wadda ya akan wannan abu. Pakistan, Allah saka masa da alkhairi, Allah ya biya bukatunsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Malam Alƙasim Hotoro, yana da magana wadda take dama shi tuni yayi bara akan wannan al'amarin, ya kuma fito da a ilmance kuma ya kawo dalilansa, don ba da za a ce in an samu mu'araba ga hadisi ga hadisi, akan duba wanne ne mafi inganci sai a yi tarjihi a kansa. Ko a idan an gan sana da ƙarfi gaba ɗayan su, ai aiki da su ba gida ma, ya al-ihmalu khairun min al-ihmal, ai aiki da hadisan guda biyu ya fi ya san da guda ɗaya a cikin su. To shi sai ya duba saboda ga Qur'ani, ga nasus na Al-Qur'ani wanda suke ba sa ɗaukan tawili, ba sa ɗaukan wani ihtimali daban, duk sun tabbatar da tsiran mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ka yi na maganar ka a kawo maganar wani hadisi wanda ake ta maganganu a kansa. Sannan har ila yau Malam Musa Yusuf Asad Sunna, dama tun na duba maganar da muka yi tun a wancan lokacin da muke wa shi Jalo Jalingo raddi, mun ɗauko lafazinsa tun 2002 a wata na biyu a wannan lokacin ya yi wannan maganar. Yanzu ga suna 2025. Allah ya saka mata da alkhairi, kuma muna roƙon Allah musamman yadda ya zare takobi a yanzu a wannan zamanin a wannan lokacin, cewa duk wanda yake da wannan aƙida ta cewa lalle mahaifan manzon Allah su kaza ne ko suna guri kaza mummunan guri, ya ce to yana nan ya buɗe ƙalubale akan a fito a yi muƙabala da shi, kuma za a sha mamakin yadda al'amura suke. Muna roƙon Allah ya Ubangiji, yadda Malam Musa Asad Sunna ya tsayawa mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah mahaifiyarsa ba ta da lafiya, mahaifiyar Malam Musa Yusuf Asad Sunna ba ta da lafiya, Allah ka tashi kafaɗinta albarkan manzon Allah, albarkacin wannan difa'i da iwa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan har ila yau akwai Malam Alƙali Zaria, shi ma an ji jawabansa za a ji jawabai ne wanda masu taɓa zuciya akan magana wannan. Ya ɗauko wanda ya ɗauko ya ƙara butso, wato burzo wannan magana cikin al'umma. Wannan yaro ya ce i faɗi la'ana wanda dama ya cancanta al'ance shi, kuma dama ko ba al'ance shi ba, ai dama Allah ya faɗa innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Mutumin duk da aikinsa ya bakanta wa Annabi Muhammadu, ai la'anan ne shi, la'anan ne shi. Allah ya ji kan wani bawan Allah, wato kafin ba dan ya mutu ba, wani sharifi yana faɗa mana cewa wallahi a lokacin da ake ta waccan magana jala zalun kafin ma yanzu, yana cewa wallahi yayi mafarki da manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi ba na jin daɗin irin wannan magana da ake. To kuma dama wannan abun ko ba a yi mafarki ba, ai zahirin abun haka ya Annabi da daɗin wannan magana. Yau a ce wai musulmi ne da musulmi ake zama ake tattaunawa, eh iyayen manzo Allah sun tsira, a iyayen manzo Allah sun tsira ba, wannan al'amari yayi muni. Muna roƙon Allah, Allah ya kama mana ɗauki, ya kama mana mafita, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai yayana Malam Mu'azzam Khalid, wanda yake jami'a ne a jami'ar Bayero mai ɓangaren Islam, shi ma yayi bara akan irin wannan wayannan manganu. Akwai Malam Ibrahim Daurawa, shi ma duka sun yi bara akan irin wayannan al'amura, kuma duka suna cikin ɓangaren Izala, amma duka sun yi bara akan wannan. Saboda haka a gane ba wai duk ƴan Izala ne masu wannan aƙida ba, a'a. Kuma shi sa kullum ake faɗa, za mu ji manyan mu suna yawan faɗa cewa a daina cewa wai ɗan Izala maƙiyin Annabi. A'a, ba za a fahimta ce shi ga fahimta, amma wanda zai ɗauko irin wannan maganar bayan ga fariƙai sun rarrabu, misali a haƙƙin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga malamai suna faɗa farki guda uku aka rabu. Akwai wanda sun rajjahar da Qur'ani akan hadisi, wanda kuma shine daidai, saboda suka tabbatar da tsiran mahaifin manzon Allah. Iya ayar wa makon namu azibina ta na basar rasula ta isa. Haka har ila yau akwai kuma fariki na biyu wanda su kuma sun rajjahar da hadisin akan Qur'ani, wanda ka san wannan shirme ne, ka gani. To saboda haka a cikin sa akwai irin wayannan din masu wannan aqida. Sannan akwai masalaki na uku wanda su ne suka yi jam'i tsakanin ga hadisin da Qur'ani. Aka yi jam'i tsakani, ta yaya jam'in zai zama? Jam'i ya zama shine yadda za a yi amfani da hadisin ta cewar shi wannan hadisin dole a yi tawilinsa, kuma wannan shine gaskiya. A yi tawilin hadisin cewa Inna abiyu abakan nan ba abihi Abdullahi yake nufi ba, a abihi ɗin nan Abu Lahab yake nufi, domin shine nassi na Qur'ani ya tabbatar da haka, domin shine tabbatar da Abi Lahab har zuwa ƙarshe da sauransu. To kuma abin mamaki shine wai masu irin wannan magana shin ba sa tunanin ƙarshen su? Yanzu ta nake yanzu muke addu'a ga Dr. Ahmad Bamba, kuma duk mumini na ƙwarai yayin bawan Allah nan addu'a irin yadda ya zare takobi akan maganar haƙƙin manzon Allah. Ka duba da irin jawaban da yi akan maganar ziyarar manzon Allah, ka duba irin maganar da yi akan maganar takalmin manzon Allah, ka duba irin maganar da yi akan maganar wato girman manzon Allah. Shi wato duk irin yadda zaka yi saɓani da mutum, in ya zamanto tsakaninsa da annabi akwai girmamawa, wallahi ya gama da kai. Saboda muna addu'a ta alkhairi, Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba. Amma duk mutanen da ko bayan sun mutu, duk da an ce uzkuru mahasina mawtakum wa kufu an masawiha, ai za mu ga wasu ba sa iya tsayawa kan wannan abu. To ko ba misali ba ambaci sunan mutum ba, ai akwai kowa ya san mutumin da yake cewa za mu faɗa inna abiyu abaka, ba sa son mu faɗa sai mun faɗa. To dama ya za mu so ku faɗa? Amma yanzu ai ka gani da idan ka yanzu da kashe kabari irin suna nan. Akwai mutumin da kafin ya rasu da aka yi da ya zo yana magana akan mahaifan Annabi Ibrahim. Wai da ya tashi yana magana na cewa ai baban Annabi Ibrahim, sai ce to ma ana wannan magana ma, sai kawai wani shagube ana ma irin wannan magana, to ga ma maganar ma mahaifan wani tsoho da kaza. Yanzu wannan zan iya ce masa Allah ya masa gafara? Wa iyaz billahi, wallahi ba zan iya cewa wannan Allah ya masa gafara ba. Yadda kawai sai abin da zan ce shine amalahu Allahu bima yastahiquhu. Domin mutumin da ya zama yayi mugun ladabi, isa'atul adabi tijaha abu wai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ban san me zan iya ce masa ba. Muna roƙon Allah irin wayannan mutane Allah kai mana maganin su, Allah ka kawo mana ƙarshe na wannan yanayi da muke fama albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ƙarshe ina son ja hankalin su mutane akan wannan hadisi. Magana Hammad dan Salama da ake magana, wanda shi ya rawaito wannan hadisi daga Sabit Bunani, ina ta mamaki. Wasu na cewa wai ai hadisi in ya zo, kamar yadda na ji wani daga cikin yana cewa ai in baka yarda da wannan hadisin ba ka zama kafiri. To shin waɗanda ba su yarda da irin waɗannan hadisan ba sun zama kafirai? To hadisai nawa ne wanda kuma ba ku yarda da su ba? Cewa nake yanzu Ibn Taymiyya ne fa, Ibn Taymiyya shi da kansa yake magana akan hadisin nan kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu. Kaga ya ce wannan wala yakun shay'un wato ma'ahu ɗin nan, ya ce wannan hadisin bai tabbata ba. Gashi kuma a cikin Sahih Bukhari. To shi ma yanzu yaya me hukuncin sa? Sannan Albani gashi sai da aka silsila ta hadisan da suke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim wanda duka ya rauna su baki ɗaya. Yace ba su inganta ba, ba su tabbata ba. To yanzu shi a gurin sa me hukuncin sa yanzu shi Albani? To ga mutane nan da yawa. Sannan ka ɗauko Hammadu dan Salama da ake magana akan sa, shi fa Hammadu dan Salama a gurin Ibn Taymiyyah kamar da zuwa cikin Iqtida'u Sirat al-Mustaqim yana magana cewa duk hadisin da Hammadu dan Salama ya zama ya kadaitu da shi, to wannan hadisin ba zai karbu ba saboda mai rauni ne. To yanzu misali ai kaga shi ma a nan wajen zumniyan Ibn Taymiyyah ina raunana wannan hadisin na cikin Sahih Muslim, don banda ruwayar Hammadu dan Salama ba a taba rawaito inna abiyu abaka ba. Sauran ruwayoyin gaba ɗaya da aka samu wajen sauran ɗaliban Anas dan Malik irin su da sauransu, ai abin da aka samu a gurin su shine wato ɗaliban Sabisu kenan, irin abin da aka samu a gurin su shine haisu ma mararta bi qabri kafirin fa bashihu bin nari. Amma ba rawaito inna biyu baka ba sai daga bakin Hammadu shi kadai. Wannan ruwaya bata inganta ba ko ta season ko. To wannan ɓangaren mahaifin manzon Allah kenan. Bangaren mahaifin manzon Allah kuwa kai banda kin annabi ba abin da zai kai mutum ya wannan magana sai kiyayya kawai, domin babu lafazi karara da annabi ya faɗa cewa wato ummi kaza kaza, ba bai faɗa haka ba. Kawai cewa ya je gaban kabarinta ya yi kuka ya nema mata gafara, Allah ya bashi dama ba, shikenan. To kuma wannan sai zama wani abu. Kuka da manzon Allah yi sau nawa yi kuka, ya yi kuka akan Ibrahim Mu'azzam, shi ma nan azaba za a yi masa. Ya yi kuka, annabi ya yi kuka lokacin da wato yar Zainabu Allah ya kare da gare ta, jikar manzon Allah da ta rasu, aka kawo ta gaban manzon Allah, annabi ya hawaye. Shi ma sai azaba ake mata. Da aka tambayi manzon Allah me ya ce, sai ce ido na zuba amma wato ba za mu faɗi sai abin da Allah ya so. Saboda haka wannan tausayi ne da rahama da Allah ya sa a cikin zukatan bayi. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. Kuma tsayo manzo Allah kan kabarin Nana Amina Allah ya kare da gare ta, ya tabbatar da imaninta. Domin a Qur'ani Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum wala taqum ala qabrihi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. Kaga ashe da Allah ya iba manzo Allah dama ya tsaya a kabarin Nana Amina, ashe laysa bi kafira wa laysa bi fasika. Wannan shine abin da nasu yake tabbatarwa. Saboda kuma roƙon Allah, Allah ya kama ɗauki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma matafiyar mahaifan manzon Allah abin da malamai suka tafi a kansa shine mafi girman abin da aka tafi a kansa Wato zaman lafiya shine maganar wato ranar alkiyama za a yi jarrabawa, su ne ahlul fatra. Akan wannan magana Ibn Usaymin yake, akan magana Ibn Baz yake, duk da Albani shi yayi shuzuzi a cikin su, ya tabbatar da cewa wannan. So amma shi ma magana Albani magana ce wacce take wato bance ne wanda yake ba abin karɓa ba. Wannan dama tunanin mun yarda a cikin awasim namu, kuma in Allah ya so ya yarda muna da shirin wani rubutu na musamman mustaqilli akan abin da ya shafi wannan matsala. Muna kuma roƙon Allah, Allah ya kama na ɗauki, Allah ya rufe bakin masu maganganu makamanta marasa daɗi a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.